Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa darasin mu na risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin bayanai da muka yi kan su wane ne ya halatta su yi azumin watan Ramadan, har muka kawo batu na wato mace wacce take da ciki da kuma wacce take shayarwa da kuma waɗanda girma ya zo musu. Muka ce duk macen da take da ciki za ta ɗauki azumin watan Ramadan, idan kuma hakan ba za ta iya ba, za ta bari, za ta ci abincinta, za ta sha, idan azumi ya wuce sai ta rama. Wasu malamai kuma suka ce macen da take da ciki in har ba za ta ɗauki azumi ba, za ta ciyar a kowane dare da abincin da miskini ko kuma babban mutum zai iya ci ya koshi, ko sannan kuma zai ci ya koshi. Sannan kuma mun yi magana akan wacce take shayarwa. Ita kuma wacce take shayarwa, idan har tana jin tsoron ɗan da take shayarwa zai iya galabaita, muka ce a cikin littafi da muka karanta za ta ciyar, ba za ta ɗauki azumin ba, za ta ciyar. Idan kuma har ta ciyar bayan watan azumi, ba sai ta biya wannan azumin nan ba, a bisa aya da Allah Subhanahu wataala yake cewa wa man da Allah Subhanahu wataala yake cewa wa alal ladzina yutiquna fidyatun ta'amu masakin. Wallahu a'lam. Karatu mu ne kuma insha Allah za mu tashi daga inda malam yake cewa wa man asbaha junuban wa lam yatatahhar aw imra'atan ha'idun tahurat qabla al-fajr falam yaghtasila illa ba'da al-fajr ajza'ahuma sawmu zalika al-yawm. Yake cewa a duk lokacin da wa man asbaha junuban, duk mutumin da ya wayi gari yana mai janaba a cikin watan Ramadan, yana mai janaba kuma sai alfijir ya keto, walam yatadahhar, bai samu ruwa yayi wanka ba, aw imra'atun, ko kuma mace ce, ha'idun tahurat, wacce take jini kuma sai ta samu tsarki, amma kuma bata samu ruwa ta yi wanka ba, kuma sai gashi alfijir ya keto, qabla alfajr, kafin alfijir ya keto, an gane, ko kuma bayan alfijir ya keto, falam yaghtasila, sannan ba su samu daman yin wanka ba, ba'da alfajir, kuma har sai da alfijir ya keto, ajza'ahu ma sawmu zalika al-yawm, za su iya su ɗauki azumin wannan ranar nan. An gane? Kin samu tsarki, baki samu kin yi wanka ba har sai da alfijir ya keto, ko kuma kana da janaba ko kina da janaba, baki samu kin yi wanka ba har sai da alfijir ya keto, to azumin wani ranar nan dai mutum zai iya ɗauka, babu komai, saboda akwai hadisin Aisha da kuma hadisin Ummu Salama, Allah ya kara musu yadda, suke cewa lallai wani mutum ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, yake cewa ya Rasulullah, inni asabtu junuban wa lam adris wa lam uridu siyam. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, ya ce masa wa ana asbahu junuban wa uridu siyam fa aghtasilu wa asumu zalika al-yawm. Ai ni ma ina kan wayi gari ina mai janaba, sannan kuma ina buƙata ko kuma ina son in ɗauki azumi, amma kuma sai na yi wanka, sai kuma in ɗauki azumin wani ranar nan, ko da ko bayan alfijir ne. Sannan mala yake cewa wala yajuzu siyamu yawmul fitri wala yawmun nahar. Sannan baya halatta mutum ya ɗauki azumi ranar sallah, ranar sallar azumi ko kuma ranar sallar layya, dukkan waɗannan ranakun ba a ɗaukan azumi. Wala yasumu al-yawmayn allazaini ba'da an-nahari. Haka nan ranaku guda biyun da suke biyo bayan ranar layya, kamar yau akai layya, washe garin shi ba ɗaukan azumi, sannan kuma a washe garin sama ba a ɗaukan azumi. Illal mutamatti'u, sai dai mutumin da yake tamattu'i, allazi la yajidu hadiyan, mutumin da ba shi da hadaya, to wannan mutumin nan zai iya ɗauki azumi. Amma kuma bayan wannan ba yarda mutum ya ɗauki azumi ranar ɗayan sallar layya, ranar biyun sallar layya, ranar ukun sallah ba. Sannan ba yarda mutum ya ɗauki azumi ranar sallar azumi ba. Wa'annan duka baya halatta mutum ya ce zai ɗauki azumi a wa'annan ranakun nan. Wal yawmur rabi la yasumu mutadawwi'un wa yasumuhu man nazarahu. Hakanan wato ranar 4 ga watan, wato ranar 4 ga sallar layya, Nan ma ba ɗaukan azumi a matsayin nafila, sai dai fa mutumin da ya ɗauki azumi, mutumin da ya sa a ransa akan bakance, ko kuma sai dai mutumin da ya yi bakancen ɗaukan azumin wannan ranar nan, sai iya ɗaukawa, babu komai. Aw man kana fi siyami mutatabi'in qabla zalik, ko kuma dai mutumin da dama yana yin azumi kafin wannan, to idan abin ya zo masa da daidai wannan ranar nan, shi ma dai zai iya ɗaukawa, wallahu a'lam. Malam yake cewa man aftara fi nahari Ramadan, duk mutumin da ya ci ya sha, duk mutumin da ya ci, wa man aftara fi nahari Ramadan, yake cewa duk mutumin da ya ci ko kuma ya sha da rana a cikin watan azumi, nasiyan, yana mai mantuwa, fa alaihi alqada'u faqat, a gare sa zai ramako ne kadai. An gane? Idan har ka ci ko kuma ka sha a watan Ramadan kana mai azumi, kana mai mantuwa, to daga nan za ka biya azumi ɗaya bayan watan Ramadan. Wasu malamai suka ce ba za ka biya ba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ci ko kuma ya sha da rana a watan Ramadan, to fa wannan mutumin nan zai ci gaba da azuminsa. Allah subhanahu wataala shine ya ciyar da shi kuma shine ya shayar da shi. Sai malam ya ce wa kazalika man aftara fihi li daruratin min maradin, hakanan duk mutumin da ya ci ya sha saboda wata larura na rashin lafiya ne, ko kuma na tafiya, ko kuma na alha'id, wa'annan mutanen gabaki ɗaya, na'am, za su biya wannan azumin nan bayan watan Ramadan, saboda Allah maɗaukakin sarki yake cewa faman kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Duk mutumin da ya bar azumi sakamakon tafiya ko kuma rashin lafiya, to fa iddatu min ayyamin ukhar, sai ya biya wannan azumin nan a wasu kwanaki na daban. Sai ya ce wa man safara, duk mutumin da ya yi tafiya, safarin, wata tafiyar da tuqsaru fihi sala, wanda akan yi kasarun sallah a cikin wannan tafiyan nan, to falahu, a gare su, an yuftira, zai iya barin azumi a wani ranar nan. Wa illam tanaluhu daruratan wa alaihi qada'u wa sawmu ahabbu ilaina. Idan har abun ba zai iya zuwa masa da darura ba, tafiyarsa ba zai iya kawo masa wani matsala na larura ba, mutumin da ya yi buɗe baki ya bar azumi sakamakon tafiya, to wannan mutumin nan bayan watan Ramadan zai biya wannan azumin nan, babu kafara a gare sa. Hakanan wa sawmu ahabbu ilaina, da mutum zai ɗauki azumi shine yafi, saboda tafiyanka in har ba zai galabaitar da kai ba, to za ka iya ka ɗauki azuminka a halinka na tafiya. Hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa min albirri as-siyamu fi safar, hadisi yana magana ne akan baya daga cikin yin biyayya mutum ya ce zai yi azumi a halinsa na tafiya, idan tafiyan ya kasance tafiya ne wanda mutum zai iya galabaita. Amma in ka san ba za ka galabaita, musamman zamanin mu na yanzu, mutum zai iya tafiya ya je ya dawo garuruka masu nisa, kana zaune cikin awanni kaɗan, to wannan mutumin da zai ɗauki azumin nan shine yafi, sabida ɗaukan azumi ko kuma buɗe baki a watan azumi abu ne wanda yake babu daɗi a ce kowa yana ɗaukan azumi, kai kuma gashi nan kana ci kana sha, duk da shari'a ya halatta maka. Sai malam ya ce wa man safara, duk mutumin da ya yi tafiya, aƙalla min arba'ati burudin, ƙasa da tafiyar burudi huɗu, fa zanna anna al-fitra mubah, sannan kuma sai ya samu yaƙinin cewa ya fi yin buɗe baki a gare sa ya halatta, falahu na'am, ya halatta, fa aftara, kuma sai ya ci abinci, fala kaffarata alaihi, babu kafara a gare sa. Kai tafiya mai nisa wanda kuma tafiyan ya halatta ka yi buɗe baki, ka samu yaƙinin cewa lallai fa wannan tafiyar tawa ta kai ga in bar azumi na, kuma sai ka bari, to babu kafara, sai dai kuma za ka biya wannan azumin nan bayan watan azumi ya wuce. Wa alaihi alqada'u kenan. Wa kullu man aftara muta'awwilan, wa kullu man aftara muta'awwilan, duk mutumin da ya buɗe baki ya bar azumi yana mai tawili, sakamakon rashin lafiya, sakamakon tafiya, sakamakon alhaid, sakamakon girma, sakamakon ciyarwa ga sakamakon shayarwa ga mai shayarwa, sakamakon ciki ga wacce take mai ciki, wa'annan duka idan suka buɗe baki, to shikenan wa'annan mutanen nan fala kafara alai, babu kafara a gare su, kawai za su biya wani azumin nan ne. Wa innamal kaffaratu, lalle fa kafara tana faɗuwa ne akan mutumin da man aftara muta'ammidan, mutumin da ya ci ko ya sha da gangan a cikin watan azumi.
Aw jima'in, ko kuma ya jima' ma'al qada'i, zai yi biya wannan azumin nan tare da wal kafara, da kuma kafara. Gashi zaka biya wannan azumin nan, sannan kuma gashi zaka yi kafara. Wal kafaratu fi jami'i zalika, yin kafaran ka daga wayannan ababen gabaki ɗaya, na kayi buɗe baki da gangan, na kayi aljima a cikin watan azumi da rana, it'amu 60 miskina, mutum zai ciyar da miskinai 60. Likulli miskinin, ga kowane miskini, muddun bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, zaka bashi muddu ɗaya daga mudun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ciyar da shi daidai abinci da zai ci ya koshi, kamar yadda muka karanta a karatunmu na baya. Fazalika ahabbu ilaina, ciyarwanka daga mudu shine abin da muka fi so, in ji malaman Malikiya, Allah ya gafarta musu. Sai malam ya ce, walahu, a gare sa kuma dai har yanzu, an yukaffira bi itqi raqabatin aw siyamu shahrayn mutatabi'aini. A gare sa zai iya yantar da baiwa mumina, ko kuma ya azumi wata 2 a jere. Wannan duka ƙofa a buɗe, kowanne zai iya yi, amma dai ciyarwa ya fi in azumi ne, in ji malam. Amma in wani abu ne, kowanne yana zuwa a iya gwargwadon kalan matsala da mutum ya samu kansa a ciki. Sai malam ya ce, walaysa ala man aftara fi qada'i Ramadana muta'ammidan kafara. Duk mutumin da a garin biyan watan Ramadan ɗin da ake biyansa kuma sai ya karya da gangan, ba wai a cikin watan Ramadan ba, ana bin ka watan Ramadan, ana bin ka bashi na azumi, bayan watan Ramadan ai muka ce za ka biya. To da ka tashi biya a bayan Ramadan ɗin ma sai ka karya da gangan, to biya za ka yi, ba lallai ne za ka yi kafara ba. Ina fatan an fahimci karatun. Iya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙa mana kenan da mu karanta a wannan darasin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.